Allah ce wa bil walidaini ihsanan wa bidhil qurba, wa bidhil qurba, saboda kyautata ma waɗannan shine zai sa al'umma ta dunkule ta zama abu ɗaya. Kamar yadda muka ce, idan ya kasance mutum ya kasa kyautata wa iyayensa, ya kasa kyautata danginsa, to kada ka yi tsammanin in ya fita waje akwai wanda zai kyautatawa. To idan gidaddajin cikin al'umma duk suka zan haka, kowa yana cin gashin kansa, to babu shakka wannan al'ummar da ita da babu duk ɗaya take, domin al'umma ce da babu wata maslaha guda ɗaya da ta haɗa su, kowa maslahar sansa kawai ya sani. Wannan al'umma al'umma ce fashila. Addinin musulunci da ya tashi gina al'umma da wannan foundation ɗin ya fara, bayan haƙƙin Allah sai haƙƙin iyaye sai haƙƙin zawul qurba. In an samu haƙƙin Allah ya tsayayu, to haƙƙin iyaye su ya biyo baya, haƙƙin zawul qurba ya biyo baya, to an ɗauko tafarkin gina al'umma. Sauran tubalin gina al'umma duk zai samu hawa. Amma in aka lalata haƙƙin Allah, to ba kuma haƙƙin wanda za a kiyaye. Haka nan in aka lalata haƙƙin iyaye, to babu wani kuma wanda za a kiyaye haƙƙinsa. Saboda haka al'ummar musulunci sai aka ɗauko gininta daga foundation. Shi yasa dukkan wata al'umma za ka ga al'umma ce in dai ba ta musulunci ba wacce take riƙe da musuluncin, za ka ga al'umma ce wacce take a ɗaiɗaice, a ɗai gata kana ganin ta kamar al'umma, amma duk a rarake take, a rarake take, holoko ce, fanko ce. Shi yasa rayuwar mutanen yamma sun waye gari ba al'umma ba ce, ba al'umma ba ce. Kawai wasu mutane ne da suke zazzaune kamar yadda namun daji suke zaune a daji, kamar yadda dabbobin daji suke rayuwa a daji. Maslaha ce kawai take hukunta su. Idan an ƙyale haƙƙinka ba a taɓa ba saboda ana jin tsoro ne, kakka ɗauka saboda tsoron Allah ne. Abinda yanzu muke gani ana faɗa cewa ai turawa suna kula da haƙƙin ɗan adam, suna kula da, ba dan Allah suke kula ba, ba dan Allah suke kula ba. Wannan kular maslahar maslaha ce. Kana da maslaha, ina da maslaha, wancan yana da maslaha. Duk ran da aka hango cewa wannan maslahar za a iya kauce mata, to za a samu cutuwa. Shi yasa aka ce akwai sanda aka samu ɗauke wuta a New York ta awa ɗaya, an yi sata, an ce an ƙiyasta satar da aka yi a cikin awa ɗaya nan dubunnan sata aka yi, kyasa-kyasai na sata, ɗauke wuta ɗif, shi kenan sai aka daga wawashe suto da waye da waye da waye. Saboda ashe kaga duk da ba a wannan satar, kyamarori ne da waye da waye duk suka hana. Kyamarorin nan su suka hana a yi satar. Shi yasa kuskure ne ka riƙa cewa akwai musulunci a Turai amma ba musulmi. Ba musulunci. Wannan ɗabi'ar ba ɗabi'a ba ce da dafi'in daga zuciya take, ba daga zuciya take ba. Maslaha ce take hukunta ta. Ka duba ka ga yanzu yadda suka bari ana kakkashe musu, ana kakkashe ɗan adam. Ba ca suke haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ɗan adam ba, amma gashi nan ana kakkashe ɗan adam da makamansu. Duk makaman da ake amfani da shi a Syria da Iraki, ana rugurguzar yara da mata da tsofaffi da marasa lafiya a makarantu da asibitoci da kasuwanni. Daga ina ake samu su? Daga wajensu ne. Haka ake kasuwar baje kolinsu, a sayarwa da gwamnatocin da aka san za su yi amfani da su akan kashe 'ya'yansu irin gwamnatin Siriya. To yanzu wannan shi zai maka hankoran cewa yana da ya san haƙƙin ɗan adam ko kusa. Saboda haka a daina ganin cewa ɗabi'ar su ɗabi'a ce ta musulunci. Ɗabi'ar musulunci daga zuciya take. Duk abin da ka bar shi ba dan Allah ba, a musulunci ba a lura da wannan. Komai ana so ka yi shi dan Allah, ka bari dan Allah, ka yi dan Allah, ka bari dan Allah. Amma in wani abu ne ya sa ka bari ba Allah ba, to baka da ladan wannan abun. Kuma wannan barin ba shine musulunci yake buƙata ba. Ya zama na raƙaba ka zatiya ce, daga jikinka ne kake sawa kanka ido, ba dan wani ya sa ma ido ba, ba dan wani ya sa ma ido ba. Saboda haka kuskure ne a ce akwai musulunci amma ba musulmi, a ƙasar musulmi akwai musulmi ba musulunci. Wannan kuskure ne. Kamar mun yarda cewa wannan abin da suke dan musulunci suke yin shi, ba daga zuciya yake ba. Wata maslaha ce ta hukunta shi. Da zarar aka samu yar tangarɗa, to fasadin da zai bayyana sai kai mamaki. To shi yasa musulunci yake ɗauko gini daga tushe, a kula da haƙƙin Allah, In aka tsayar da haƙƙin Allah, to za a tsayar da haƙƙin bayansa. In aka tsayar da haƙƙin iyaye makusanta, to sauran kuma al'umma su ma za su samu da kula da haƙƙinsu, domin fitirar an motsa ta, daman akwai ta a jikin ɗan adam. Allah ya halicci ɗan adam kyakkyawan fitira, shaidanu su suke gurɓata masa fitirarsa. Musulunci yana ƙara tayar da wannan fitirar ne don ta tashi ta yi aiki a jikin ɗan adam kawai, amma daman can da ita Allah ya halicce shi da ita.